Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, barkanmu da wannan lokacin. Ya haƙuri da mu. Mun zo muku da wani bakon al'amari cikin wannan sati. Na ji saƙonni da ƙorafe-ƙorafe masu kiran waya, masu magana ta comment section da wanda suke mana magana ta WhatsApp. Kowa mun ji saƙonninku kuma mun ji irin ra'ayoyin da aka bayyana. To abin da nake so in fara da shi shine fara ba ku haƙuri, saboda duk abin da muka yi wanda ya zama cewa ko ba ku ji daɗin sa ba, to ya zama wajibi mu nemi afuwar ku. Amma kuma muna so ku san cewa duk wani abu da muka yi muna yin shi ne domin farin cikin ku da samun gamsuwar ku. Sanin kanku ne ga duk waɗanda suka daɗe suna bibiyar tashar tsakar gida, mun fara kawo labaran novel ne a matsayin wani abu da ba shi muka mai da hankali a kai ba. Domin ko muna kawo shi ne sau uku ko sau huɗu a sati, domin duk da muka kawo washe gari ba za mu kawo ba, muna tsallaken kwana ɗaya ɗaya. Tafiya ta tafiya aka koma kawo labari a kullum kullum, wanda daga bisani muka koma kawo muku labari biyu. Duka kuma kuna yabawa kuna jin daɗi, muka koma kawo muku uku uku, wanda har ta kai ga yanzu muna kawo muku labarai huɗu. Hakika duk wannan sauye-sauye da aka yi, ina jin daɗi kuma kuna jin daɗi. Don babban farin cikin shine in kawo abin da ya daidai da ra'ayinku kuma ya muku daɗi. Idan ya kasance mun taƙaita da kawo muku labari guda ɗaya, ba tare da muna faɗaɗawa muna kawo labaran da yawa ba, ana samun saɓanin wani labarin bai wani ba. Wani ya fi son labari kaza, wani kuma ana cikin labarin kamar yadda nake ganin kuna faɗa a comment section, wani abin zai ɓata wa wani rai ya ji cewa shi ba zai iya ci gaba da bin labarin ba, ko kuma a'a sai an gama labarin zan saurara gaba ɗaya saboda wancan haushi take ba, ko wani karakta a cikin labarin yana baki haushi. Amma kasantuwar cewa labaran suna da yawa, idan har ya kasance ka dakatar da sauraron wannan, kana da wanda zaka ci gaba da saurara. Sannan kuma baya ga haka, muna da marubuta da dama da suka amince da tashar tsakar gida ta karanta littattafansu, wanda idan da zan gaya muku adadin littattafan da suke ƙasa da ake buƙatar tashar tsakar gida ta karanta, wanda kuma mun tantance su mun aminta cewa za mu karanta. Allah ya yawa da su, ni kaɗai ba zan iya karanta su a cikin ƙanƙanin lokaci ba. Kuma duk marubuciyar da ta ba da littafin ta so take ta je yau an karanta. Idan muka aje ta wannan ɓangaren tasha, mu waiwayi ɓangaren ita wacce muka sa ta fara mana wannan karatu da ake ta ƙorafa ƙorafa a kanta. Na sani abin da ya muku daɗi shi kuke son ku ji a cikin wannan tasha, wanda jin daɗin hakan shine ya zaunar da ku a cikin tashar. To amma ga masu ƙorafin ba sa tunanin cewa ita wannan sabuwar ma'aikaciya da muka kawo tana cikin farin ciki ne da jin daɗin cewa ta samu aiki a tashar tsakar gida, wanda ba ita kaɗai ba har 'yan uwanta da ahalinta da 'ya'yanta suna matuƙar farin ciki da cewa yau tasu ta samu aiki. Kun san yadda matsala aiki take a cikin wannan ƙasa tamu. Yau ga wata ta samu aiki, tana murna ta samu aiki, amma kuma ana kushewa ana cewa ba a son aikin nata. Yanzu kaddara na bi ta ra'ayinku na ce, Nabila ki je na sallame ki, 'yan tsakar gida ba sa buƙatar ki. Ya kuke tunanin cewa za ta yi? Murna ta za ta koma ciki. Kaddara a ce ta fi ƙarfin abin da za a bata, amma kuma wannan ɗin ra'ayinta ne, passion ɗinta ne. Tana buƙatar wannan aikin, wanda shine dalilin da ya saka har ta zo muke yin aikin tare da ita. Murna take kuma daɗi take ji da ta fara wannan aikin. Na san a cikin ku babu wanda zai ji daɗin cewa ya mai mata da murnar ta ciki. Amma ban ita taku ba, ina roƙon afuwa ku da ku yi haƙuri, mu ba wa Nabila lokaci. Domin yanzu haka ina amfani da ƙorafe-ƙorafen ku, ina mata gyare-gyare akan salon karatunta, yadda za ta dawo tana yin karatun daidai da ra'ayinku. Ba lallai ku ji canji a karatun da za ta yi yau ba, amma dogon nazari da bitar da muka yi da ita a yau, da kuma wanda za mu yi kafin zuwan labari ranar Asabar. Ina mai tabbatar muku da za ku ga canji a cikin salon karatunta, kuma insha Allah nan da wani lokaci ku da kanku za ku yaba da salon karatun na Nabila, domin duk wani salo da kuma tsarin yadda nake karatu shi za ta ɗauka, za ta ajiye wancan nata. Ina nan da ku, wata rana sai kun ce yaya Umar ba Nabila labari kaza ta karanta mana. A ƙarshe, ku sani duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake sa. Kuma duk cikin ku na san babu wanda zai so a ce sanadiyar comment ɗinsa ya toshe wani hanyar samu. Don haka ina mai ƙara roƙon ku mu ba wa Nabila.